Ko da abin nan an yi shi daidai, idan aka zo wani lokaci a ce a ji wannan 'yar kunyan nan, to tana da matuƙar muhimmanci. Akwai lokacin da aka taɓa yin wani aure a wani wuri. Ai dai tun da iyaye suka ɗauki ɗiyarsu suka bada a matsayin aure, an ɗaura aure, su za su ɗauke ta su kai gidan mijin nan, suka sai mata gado, suka sai mata katifu, suka kace ba su san abin da za a yi ba. To amma mutum ya yi haƙuri su ɗauka su bashi mana. Shi angon nan da aka ɗaura aure sai ya zo kawai ya ce wai shi sai dai a bashi amarya shi, shi su wuce hotel da wannan daren. Wannan kunya ce? To ko ya je shi ya anso da kanshi, ba laifi ba ne. Amma tun da ana wakilci, sadda ya zo ba a ce kada ya je wajen ɗaura, amma ya zo gaba ɗaya gaban iyayen ne ya ce shi zai ansa. Wallahi wani yana iya cewa ya fasa, ya ce wannan mara kunya zai ba. Haka ne? To ya kamata ya yi haka? Ba shari'a ce ta ce an ce ba laifi ba ne inda zai iya, amma ka zo gaban su ka ce kai ne za a yi maganan nan gaba ɗaya ka ansa da kanka. Haba ya jama'a, haba. Ka bari a anso a kawo ma, ko ita amaryan ta tare da kanta. No? To mu ba mu ma taɓa ganin haka ba, tunda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya karantar da mu, shi da aka ɗauko tashi amaryan Ummul Muminin aka kawo, rakota aka yi. Haka ne? Aka samu mai mutunci dattijiya ta kaita. Sannan kuma shi da ya aurar da ɗiyar shi, shi ma haka ta tafi kaita aka yi. Amma sai ga sha garin nan malam an ɗaura aure kawai amarya wai an je wajen reception, kawai an je ana ta kira ana cewa da Allah a je ƴan matan nan su gama haka nan dare yayi a sallami mutane, a je a kai amaryan nan, wai amarya ta wuce da kanta. Ita da ƙawayenta, dukkanta da amaryan da ƙawayen ba mai kunya a cikinsu. Suka je suka wuce, wai su sun tafi su kai kansu da kansu. To mu taɓa ganin wannan ba. Wannan dai abun ko ma menene aka yi dai abun nan ne. Ko ka gansu yanzu a gaban mutane, malam yanzu ga su nan a gaban mutane, malam mutum zai ɗauki bakin shi ya sa cikin bakin amaryan nan gaban iyayenta, la haula wala quwwata illa billah, a gaban mutane. Kuma a ɗauka duk duniya a yi ta sa kowa na gani. Iyayen nan na zanne na kallo. In iyayen na da mutunci su ma za su ce kai ka kuyi wannan rashin kunya a gaban mu, ba za a yi wannan iskancin ba. Amma wai gaban iyayenta, gaban kowa, ga iyayen ango, ga iyayen amarya, angon ne ya kama yarinyar nan ya rungume a gabansu, ya ɗau bakinsa ya sa a bakinta, ko ta ɗauko nata ta sa a baki, ko ta ɗauko wani abu ta sa mai a baki a gaban mutane. Kuma wai duk a ce wayewa ce. Wannan wayewa ta Yahudu ce, ba ta musulmi ba ce kwata-kwata. Wallahi jama'a mu gane abun nan mu bar shi kuma. Wallahi muna kwaikwayon kafirai. Wannan ba addinin mu bane. Wannan rashin kunya wallahi ba addinin mu bane. Mutane su ta yin abu ana gani kullum sai karuwa yake, kullum sai karuwa yake. A aurar da ɗiyan mutum gaban shi, gaban shi, gaban iyayen nan kawai mutum ya tashi ya mamuke yarinya ko kuma ita ta mamuke shi, a ɗauki hotuna a komi gaban mutane su ta tafi suna dariya har ana zo ana ba su kuɗi. Wannan kuma abun nan ne, wannan ba tarbiyyar addini ba ce. To amma ba maganar da muke kenan ba, sai dai alaƙa ce ta zo da shi. Amma gaskiya ya kamata musulmi mu faɗaka, mu gano irin waɗannan, mu ban ma mutanen nan abinsu, mu yi namu. Asalin namu annabin mu annabin kunya ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya gaya mana ya ce kunyan nan tana daga cikin imani. Kuma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana da kunya fiye da amarya a cikin tanti irin ta da, wadda da mu ma mun san amarya nan, wata amaryan sai ta yi wata 6 baka ganta ba, tana nan a gidan an kawo ta, wallahi ba ganta ba. Na budurwa, budurwa baka ganta ba. Duk wanda ya zo ma sai dai ta shige ɗaki ta ruga da gudu, tana cikin ɗaki ƙarƙashin sosai, wallahi ƙarƙashin gado ke shigewa sai an jawo ta.
Wanda suke da tafi wannan mata ake kai ta ɗaki, suna zuwa ne su da dubu ake zaɓa.
Sosai.
Sai sun tambaya su ce ina ne kuke zagayawa?
To suke tambaya.
Ko suna zuwa aka kawo amarya, kowa ya daga gefe sun je ita da suke zaune a ɗaki. Sun suke zuwa ya samu wajen gefe su suke zagayawa.
To ita za ta, Malam Bashir, kafin ma ka ƙarasa, da kaji ana magana ana cewa ba a san dawan garin ba, amarya ta yi kashi a cikin moɗa, me ya kawo shi? Ai da ta zo gidan ne kunya ta hana ta tambaya, ba ta iya ta tambaye su ta ce za ta shiga bayi, saboda ba ta san dawan garin ba. Ba ai dawan garin ne ba ta sani ba, tun ana maganan dawan gari to ba ta sani ba. Ita kuma ta matsu ta rasa yadda za ta yi, kawai sai ta nemi moɗa a cikin ɗakinta ta yi a ciki ta ɓoye. Aka zo aka ji.
To shine sai aka ce ba a san dawan garin ba da amarya ta yi bayan gida cikin moɗa. Ai alaman kunya, ita ba ta iya tambayan mutane ina ne hanyar bayi, ina ne ake zuwa a yi bayi, kuma gashi ta matsu ta rasa yadda za ta yi. Ita duba cikin kayanta kawai ta ga moɗa. Na ma'ana ne, me ya kawo asalin abin? Kunya. Ba ta iya tambayan mutanen da kanta bayi. To idan aka zo ita ake nuna, sai su waɗannan dattijan in suka zo sai su ce mutanen gidan samu wata tsohuwa, wajen ina ne ake zagayawa? Sai su ce taso mu je ki gani, sai ta nuna mata ina ne wajen kaza, ta nuna mata, sai ta nuna mata can. In an jima kafa ta ɗauke, su ce to taso in nuna maki inda ake biyan bukatu. Ita kamo hannunta, ita ko tana kudundune cikin ganan ne hanyar bayi, kin ga nan, kin ga wannan nan da kika gani, wancan ɗakin shine ɗakin baban mai gidan, nan ake zuwa da safe a gaida shi. Na?
Lokacin a da idan aka ci ba da kaiwa ma ake watsa ba, wasu kuma kwana 2.
Da hadda bai zama mai yi sosai A tsara ana nuna wata Sai su tafi ba, sai su an yi buɗan kai.
Kwana 2. Na uku ne.
Eh, ai buɗan kan nan, eh, ai buɗan kan nan da ake taya shine a buɗe a gaya mata komi. Yanzu an gama kwana 3 ana nuna mata to ga inda kaza ki ga, to shikenan ba za a bata ita kaɗai ba ta kwa, sai an yi kwana 3 a ce to yanzu an yi buɗan kai. To da ya zama ɗaki. Ai malam, abubuwan nan yanzu, to wasu dai za mu ce shari'a bata ce sai an yi haka ba, amma abin da ya shafi kunya, shi kan shi lokacin mai gidan baban kowa, ita bata san inda yake ba, sai an nuna mata fa inda yake, a ce to nan wannan ɗakin da kika gani, wannan shine ɗakin maman angon, asalin mahaifiyar shi, wannan shine ɗakin mai gidan gaba ɗaya. Kullun da safe idan aka tashi kowa na zuwa yana gaida shi, ke ma ki leƙo ki gaida shi. Za ta je ta ce baba ina kwana, ta gaida shi. Ta yanzu ko kafin ta shigo gidan ta ce akwai karnuka. Su fa suka faɗi da kansu, suka ce wata ta ce za a yi aure, ta ce ma mijin akwai karnuka a gidanka? Ya ce a ni ba ruwana da kare, ni ba ruwana son kare. Ta ce to alhamdulillah. Shi bai san menene karnukan ba. Sai da aka yi aure ta gama kwanakin da za su ta so na saye abinci, sannan yanzu sai ya ce to da Allah za a zo yanzu akwai baban shi da maman shi, za a riƙa dafa abinci yana zuwa yana ɗauka. Ta ce a ina? Ba sai da na tambaye ka ba karnuka a gidanka ba ka ce babu? Ya ce a ni ban gane abin da ke nufi ba. Ta ce ai sai da na tambaye ka, ai yaranmu na wannan zamani in ka ji an ce akwai karnuka to babanka da mamanka suna nan. Shi ko da ya ce la haula wal, yanzu iyaye na su ne karnukan da ke nufi? Ta ce wallahi ita da ta tambaye ta ce akwai karnuka, kuma yanzu ita ba za ta yi abinci ta ba karnuka ba. Sai ya ce to ke ma yanzu dai abin da za a yi, koma gidan naki karnukan yanzu ni kam. Ya ce wallahi wallahi tun da dai kika ce haka to koma gidan naki karnukan, ni ma na fasa. Kun ji abin da ta ce? To shine yaren zamani, a ce karnuka, a ce asma, a ce hawan jini, a ce ulcer, a ce wane ne, a ce duka ba abin da ba sa cewa. Wai iyaye su ne waɗannan. Kaga irin waɗannan duk rashin kunya ne fa ya kawo su. Wallahi duk rashin kunya ne da rashin sanin mutunci ya kawo su. In ba haka ba, ke da aka auro kin ba kya tunanin wata rana ke ma a kwana tashi zaki haihu? To ke ma ranar da aka zo naki ɗan ya zo aure shi kenan karnuka kariya ce ke? To amma haka suke. Allah ya kyauta. Kuma da na yi maganan nan lokacin da na faɗi a bututu, sai da wani ya turo ya ce su ma a wajensu yanzu sati 2 kenan an zo za a yi aure har an buga kati. Ita ma yarinyar ta mai irin wannan maganan, to shine ya ce shi ma ya fasa. Akwai karnuka? To amma fa ba magana aure muke ba yanzu, muna maganan dai abin da ya shafi waɗannan abubuwa waɗanda ya kamata a kula da su. Ya fito? Dan haka shine nan. Wa qad nassa al-imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya kawo nasi ala anna jima' al-ha'id wan nufasa kabiratun min al-kaba'ir, cewa kusantan mace a lokacin da take al'ada ko sadda ta haihu, wannan zunubi ne babba daga cikin zunubai. To wannan kuma sosai nan mu ya kamata mu jawo hankali sosai, domin da yawa akan samu irin waɗannan matsalolin, musamman matasa. Idan aka ɗaura aure, amaryar nan ta tare, kowane hali ta je da shi, Mijin nan fa shi ba zai haka kawai za su yi ta yin ɓanna a cikin wannan halin kuma an tara. Saboda haka su iyaye su riƙa kulawa, su riƙa ganin daidai lokacin da ya kamata a sa bikin nan. Ita mama ta san lokacin da amaryan nan ko ɗiyarta take al'ada ko lokacin da tana da tsarki. A sa a irin wannan lokacin ya fi kyau akan a sa lokacin da an san lokacin ba ta da tsarki, a yi auren nan kuma su je can su saba ma Allah subhanahu wataala. Kamar yadda na gaya muku ne da azumi, idan azumi ya matso, a ƙiyin auren nan a bari sai bayan azumi shi ya fi, domin da yawa sukan je su ƙiyin azumi ko kuma su ta lalata azumin. Ba labari muke ji ba, rubuto mana ake da azumin. Wata rana wata sai da ta rubuto ta ce su sun yi sati 2 ba su yi azumi ba saboda sun yi aure gab da azumi. Na haka da suka zo kawai azumi ya zo sai suka ƙi, wai su ba za su iya haƙura da juna ba, sai suka ƙi yin azumi, suka ƙi yin azumi kwata-kwata. To kawai sai na jima a Kano, imamu na ahlus sunna wal jama'a ya ce su yanzu sun sa doka in Sha'aban ya kama ba sa ƙara yin aure, ba za su yadda su ɗaura aure ba, saboda sun gano saɓan Allah matasan nan suke da azumi, su ƙin azumi ko su ta lalata azumi. Da haka sun dai kawai za a ɗaura aure kafin Sha'aban, to shikenan sun yadda. In ko ba haka ba, sai bayan Ramadan za su ƙara yadda a ɗaura aure ba, saboda ana to wannan duk irin wannan kai da ka haƙura lokacin. To ita kuma wata a wannan azumin ni na ji da kaina, ita kuma wani malami sai wata ta yi fatawa ta ce ita mijin an ɗaura masa aure kafin azumi, amma yanzu ita ta zo ta tare, shi kuma ya ce shi ba ruwan shi da ita, dole sai bayan azumi. Shi ko malamin ya ce mutumin banza ne wannan mara mutunci, mara mutunci ne aka auro, ne mara mutunci ne aka auro, in ya san bai tashi auren bai wa ya ce to ba a ce da shikenan. Fatawan shi ya ce to ai in za a azumi, to azumi ai da rana ne, shikenan. Ce bai tashi, in ka san baka tashi aure ba mutumin banza, me yasa za ka yadda ya auren? To ya ta faɗa dai, to amma dai yayi daidai tunda ya mai faɗa ne, ya ce abin ne tunda ba shari'a ce ta ɗora masu ba, amma fa ita ba ta ce, ita ce har ta kai ƙara yanzu ya tambaya, ta ce ita an auro ta kafin azumi, amma yanzu gashi nan ta zo gidan mijin kuma mijin ya ce shi ba wani abu sai bayan azumi, shine ta kai ƙara. To tana da haƙƙi ko? To amma dai wani abun ya kamata a ji kunya, ya ɗan yi haƙuri, a ɗan ƙyale. Kunya dai kam tana da kyau, tana da matuƙar muhimmanci, sai dai in ta kai ga inda za a saba ma shari'a ko a yi ɓanna, to nan kuma ba za a biye ba. Shi yasa malamin ma a yi masa faɗa. Wa qala.